Wani littafi da nake nema, sai na ga wani ɗan bid'a ya rubuta cewa karamar shehunnai ce ta kama ni, shine ban ga littafin ba. Na ga 'yan uwa da yawa kuma suna ta addu'a, su neman fatan alkhairi, suna cewa Allah ya sa a gan shi. To Allah ya amsa, 'yan uwa, an gan shi. Na ga wannan littafi da nake nema, gashi. Abu na biyu, shi wannan ɗan ɗariƙa da yake cewa kada Allah ya sa kada a gan shi, ko karamar shehunnai ce, karamar shehunnai ce ta kama ni, ko shehunnai ne suka ɓoye min littafin. To a kai ɗan bida'a, ai shehunnan kamata ya su banni in ɗauko littafi na, in na karanta sai su ba da amsa, ba wai su ɓoye min littafi ba. Ba a nan ya kamata su yi karama ɗin ba. Bai kamata su yi karama wajen ɓoye min littafi ba. Kamata ya su nuna karama wajen ba na amsa kan abin da zan karanta, ko ba haka ba jama'a? Amma wace karama ce a ɓoye min littafi saboda Allah? Wace karama ce wannan ta yi waɗannan shehunnai naku? Ai bari za su yi in ɗauko in karanta, sai su yi karama su ba da amsa. Wannan shine magana. To jama'a, kai tsaye mu shiga cikin abin da ya tara mu.